Assalamu alaikum masu sauraro. Harun ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga kowa ba kuma bai ji motsin komai ba, nan fa ransa ya ɓaci ya fara tunanin abin da zai yi. Harun ya kasance mutum mai kunyar gaske, don haka baya son ya shiga gari babu riga a jikinsa, musamman saboda 'yan matan da suka nutse cikin kogin ƙaunarsa. Duk sa'ad da suka gan shi cikin irin wannan hali sai sun ƙura masa idanu tamkar waɗanda suka zautu. Cikin matuƙar damuwa Harun ya hau dokinsa ya kama tafiya a cikin daji yana mai waige-waige da dube-dube ko zai ga rigar tasa. Kwatsam sai ji ana rera waƙa cikin wata irin zazzaƙar murya mai tsananin daɗin sauti. Harun ya so ya shaida muryar don ta mace ce sananniya a gare shi, amma saboda yadda take sarrafa muryar sai ya kasa gane muryar. Babban abin da ya fi bai wa Harun mamaki shine waƙar ana siffanta kamanninsa ne kuma ana koɗa shi gami da yi masa kirari. Da farko Harun ya zaci cewa aljanu ne ke son su yi wasa da hankalinsa, tun da gashi yana jin waƙar amma ya kasa ganin mai yin waƙar. Amma da ya fara jin motsin guje-guje da laɓe-laɓe a bayansa sai ya fahimci cewar lallai mai yin waƙar mutum ce kuma ɓoye kanta take don kada ya ganta. Ko da ya ga yana ta waige-waige amma ya kasa ganinta, sai ya tsaya cak a waje ɗaya yana mai jan linzamin dokinsa. Yana tsayawa sai aka yi tsit aka daina waƙar. Harun ya buɗi baki ce, "Ya ke wannan ma'abociyar murya mai zaƙi, idan har kin kasance mai ƙaunata ki fito zahiri mu ga juna, idan kuma kin kasance abokiyar gaba to ki fito mu kara mu ga wanda zai sami nasara." Ko da gama faɗin haka sai zazzaƙar muryar ta ƙyalƙyale da dariya. Kawai sai ga Sharifat ta fito daga bayan wata bishiya ɗauke da salkar ruwa da kuma jakar guzuri, tana murmushi ta sha adon gaske. Duk da cewa Yarima Harun bai taɓa jin yana son Sharifat ba a zuciyarsa ko sau ɗaya ba, sai da ji ta burge shi a wannan lokaci, domin kyawunta ya ninka kansa a wannan lokaci bisa adon da ta caɓa. Abin da ya bashi mamaki shine yaya aka yi ta biyo shi a baya har ta iso wannan daji ba tare da ya sani ba. Sharifat ta ƙaraso gaban dokin Harun lokacin da yake ta kare ƙirjinsa da hannayensa cikin alamun kunya ta ce, "Ai sai ka sako ka ci abinci ka sha ruwa sannan mu koma cikin gari." Ko da jin haka sai Harun ya dube ta a fusace ce, "Ba zan saurare ki ba face kin bani rigata na saka." Sharifa ta ce, "Na yarda zan baka rigarka, amma sai ka yi mini alƙawarin cewa ba za ka tafi ka bar ni ni kaɗai a cikin dajin nan ba, kuma za ka sako mu ci abinci tare sannan mu tafi gida." Cikin matuƙar damuwa da fishi Harun ya dube ta ce, "Yanzu ke ba kya tunanin cewa mutane za su iya zargin mu da wani laifin idan suka gan mu tare mun fito daga cikin daji?" Sharifat ta yi murmushi ta ce, "Ai zargi haram ne, tun da dai Allah ya gani ba mu yi komai ba, saboda me za mu ji tsoron zargin mutane?" Sa da Harun ya ji wannan batu sai ya sauko daga kan dokin nasa ya miƙa mata hannu ya ce, "Ba ni rigata." Sharifat ta ce, "Ai baka yi alƙawarin ba." Harun ya murmushi ce, "To shikenan, na yi alƙawari zan yi duk yadda kika buƙata." Wohoho, ai da ganin wannan murmushi na Harun sai Sharifat ta cika da tsananin farin ciki, domin wannan ne karo na farko da ya taɓa yi mata murmushi a rayuwarta tun ƙuruciyarsu kawo zuwa girmansu. Ba tare da gardamar komai ba Sharifat ta buɗe wannan jakar guzurin ta fiddo rigar Harun ta miƙa masa ya karɓa ya sa, ita kuma sai ta fiddo buzu ta shimfiɗa musu a ƙasa, sannan ta jera kwanukan abinci a kai. A tare suka zauna bisa buzun suna masu fuskantar juna suka kama cin abincin. Tun da suka fara cin abincin kan Harun a sunkuye yake bai ɗago ba sun dubi juna ba. Ita kuma Sharifat saboda tsabar farin ciki ta ma kasa cin abincin sosai, ta ƙura masa idanu kawai tana murmushi amma hawaye na zuba a idanunta. Suna cikin wannan hali ne Harun ya ce, "Yaya aka yi kika biyo ni har cikin wannan daji Ba tare da na sani ba? Sharifat ta yi shiru ba ta amsa wannan tambaya ba. Al'amarin da ya ba shi mamaki kenan har ya ɗago kai ya dube ta. Ko da ya ga tana hawaye sai ya cika da tsananin mamaki ce, ya ke ‘'yar wata ta jini, ina dalilin zubar da wannan hawaye a idanunki? Sharifat ta sa hannunta ta goge hawayenta sannan ta ce, ya kai masoyina, kai sani cewa a rayuwata ban taɓa yin farin ciki ba irin na yau. Domin yau ce rana ta farko da ka taɓa yi mini murmushi, bare ma har mu zauna tare mu ci abinci. Bai kamata a ce kana guduna ba a matsayina na ‘'yar uwarka, gashi kuma na kasance mai ƙaunarka jini da hanta. Me yasa baka tausayina bisa yadda Allah ya jarrabe ni da son ka? Shin ni mummuna ce shi yasa baka sona, ko kuwa na taɓa yi maka wani laifi ne? Ko da jin wannan tambaya sai tausayin Sharifat ya kama jarumi Harun, kuma kunya ta sake kama shi ya sunkuyi da kansa ƙas ya kasa cewa komai. Ko daga nan haka sai Sharifat ta kama kafaɗun Harun ta girgiza ta ce, kai nake sauraro, yau ina son na san matsayina a wajenka, shin kana so na? Shin za ka yi aure na? Ka ji tausayina ya masoyina, ka yi sanin cewa idan har ba ka zama abokin rayuwata ba, zan iya shiga mugun hali na rayuwa, zan iya zaucewa ko kuma na susuce na kasa aiwatar da komai. Yanda jarumi Harun ya ji wannan batu sai zuciyarsa ta karaya ya sake kamuwa da matuƙar tausayinta. Nan take shi ma idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya ƙura mata idanu ya kasa cewa komai. Sa da Sharifat ta ga ya shiga wannan hali sai ta fashe da matsanancin kuka ta ce, na san kana sona amma ba kamar yadda nake ƙaunar ka ba. Cikin sauri Harun ya sa hannunsa ya rufe bakin Sharifat ya ce, kada ki faɗa haka, yau zan sanar da ke sirrin zuciyata dangane da ke. Ya ke abar ƙauna, ina mai sanar da ke cewa tun muna yara sa'ad da kika nuna mini so, ni ma na kamu da matuƙar ƙaunar ki. To amma a inda matsalar take tun a wannan lokaci ina da burin cewa matata ta farko sai ta fi ni kyau da jarumtaka. Sa'ad da na girma kuwa sai na yi alƙawarin bisa wannan buri. Sharifat, ina son ki fiye da duk yadda kike tsammani, kuma na yi alƙawari zan aure ki, amma bayan na aure wadda ta fi ni kyau da jarumtaka. Ko da jin haka sai Sharifat ta sake fashewa da matsanancin kuka cikin baƙin ciki. Da ƙyar da siɗin goshi Harun ya rarrashe ta ta daina kukan ya ce, ina dalilin wannan kuka alhalin na yi alƙawarin aurenki? Sharifa ta ce, ai dole ne na yi kuka saboda na ji ka faɗi abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. A halin yanzu na san cewa Gimbiya Lasmal ta fi ka kyau, amma ai ba ta fi ka jarumtaka ba, tun da kuka karama ragas kuka yi. Ragas ɗin ma ha'intar ka ta yi, don na tabbatar da cewar da ƙarfin sihiri ne ta sami wannan nasara, amma ba da ƙarfin damtsanta ba. Ko da ji wannan batu sai jarumi Harun ya cika da mamaki ce, yaya aka yi kika fahimci haka? Sharifa ta ce, ai ido ba mudu ba ne amma ya san kima. Duk wanda ya yi wa Gimbiya Lasmal kallon natsuwa dole ne ya gane cewa ita ba basaraukiya ba ce, domin ko kaɗan babu alamar sadaukantaka a ƙirar jikinta. Harun ya murmushi ce, ai ita sadaukantaka baiwa ce daga Allah, don haka ba wai ƙirar jiki ba ce. Dangane da batun samun ‘ya mace wadda ta fi ni sadaukantaka ba abin mamaki ba ne, domin duniyan nan faɗi gare ta kuma abin cikinta yawa gare shi. Ni na san cewa da sannu Allah zai haɗa ni da ita, sai dai kawai babu lokaci, domin tun ina yaro nake roƙon Allah ya haɗa ni da ita. Har na girma ban gushe ina wannan addu'a ba. Na ji a jikina cewa zan haɗu da ita komai daɗewa, kuma lallai tana nan a raye cikin wannan duniya tamu. Ko da gama faɗin haka sai Yarima Harun ya miƙe tsaye, ya riƙe linzamin dokinsa, ya dubi Sharifat ya ce, tashi ki hau kan dokin mu tafi gida don kada lokacin sallah ya riske mu a cikin wannan daji. Kin san cewa da na rasa jam'i gwamma na yi asarar dubbannan dinari. Ba tare da gardamar komai ba Sharifat ta miƙe tsaye, ta nannaɗe shimfiɗar, ta ɗauki jakar guzuri, ta haye kan dokin ta zauna. Shi kuwa sai ya ja mata dokin suka kama tafiya suka nufi birnin Nuru Salam. Da la'asar sakaliya Sarki Hussein tare da gabaɗayan 'yan majalisarsa suka yi zuga suka tafi zuwa bayan gari inda su Sarki Sallub suka yada zango.
Da zuwa sai suka iske abin al'ajabi, wato suka tarar da wannan ƙasaitaccen gida wanda Boka Zolbarus ya samar da shi da ƙarfin sihiri. Ko daga nan wannan gida sai Sarki Hussein ya murmushi ce, hakika duk wanda ba shi da cikakken imani abu ne mai sauƙi waɗannan mutane su ribace shi ya zuwa hanyar halaka. Ku dubi wannan gida wanda a da can babu shi a wannan daji, amma ga shi yanzu sun samar da shi ta hanyar tsafi. Hakika yadda wannan gida ya ƙawatu dole ne zuciyar mutum ta kwaɗaitu da shi, amma da zarar ya tuna Allah sai kuma a tuna da gidan aljanna a san cewa wannan ba komai ba ne. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan jama'ar suka yi kabara a lokacin da suka iso dab da ƙofar gidan. Ko da jin wannan kabara ta su Sarki Hussein sai gaba ɗayan jama'ar su Sarki Saluf suka firgita. Nan nan suka fara ɗiban makamai suna shirin fitowa don a zatonsu yaƙi za a yi. Ko daga na haka sai Sarki Saluf ya daka musu tsawa ya ce, kowa ya je ya ajiye makamansa. Nan take Sarki Saluf da Boka Zulbarus suka yi wa jama'ar su jagora ya zuwa ƙofar gidan. Gimbiya Lasmal na biye a can baya. Ko da fitowarsu sai suka cika da mamaki, suka ga Sarki Saluf a tsatsaye a cikin fara'a ba tare da wani tashin hankali ba ko shirin yaƙi. Sarki Saluf ya matso gaban Sarki Hussein fuskarsa cike da annashuwa. A wani lokaci ne jarumi Harun da Gimbiya Lasmal suka leko junansu daga can baya. Bisa mamaki sai Lasmal ta ga Harun ya saki fuska a wannan karon, har ma yana yi mata ɗan guntun murmushi. Al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan, kawai sai ita ma ta maida masa da martanin murmushin. Sarki Saluf ya dubi Sarki Hussein ya ce, "Lalai marhaban da kai ya sarki mai daraja. Ina mai gayyatar ka kai da jama'arka zuwa cikin wannan sabon gida nawa mai barka." Yayin da Sarki Hussein ya ji wannan batu sai ya murmushi sannan ya ce, "Na gode, amma ai irin wannan gida ya fi ƙarfinmu, babu buƙatar mu shiga daga ciki, a nan nake son mu zauna mai sulhun ƙarshe." Sarki Saluf ya yi murmushi ce, shi kenan babu matsala. Nan take aka kawo wata faffaɗar dadduma aka shimfiɗa. Sai su Sarki Saluf da Boka Zulbarus suka zauna a gefe ɗaya, Sarki Hussein da ɗan uwansa Hassan ma sai suka zauna a ɗaya gefen daddumar suna masu fuskantar su Sarki Saluf. Tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan kowane ɓangare suka yi shiru, aka rasa wanda zai fara magana. Daga can sai Sarki Hussein ya yi gyaran murya ya ce, "Mun yarda za mu ba ku dama ku ci gaba da tafiyarku, ma'ana ku bar wannan birni, amma bisa sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko shine za ku karɓi addininmu, wato addinin Musulunci. Sharaɗi na biyu, za ku zauna tare da mu har tsawon kwanaki 30 domin mu koyar da ku addininmu da yadda ake bauta wa Ubangijinmu." Sa da Sarki Saluf ya ji wannan batu sai murmushi ce, "Za mu amince bisa wannan batu, amma bisa waɗansu sharuɗa guda biyu, kamar yadda kuka zo da naku guda biyu. Sharaɗin na farko shine dole ne ‘yata Gimbiya Lasmal ta sake karawa da ɗanka Yarima Harun a karo na biyu. Idan har ya sami nasara a kanta, za mu bi ku, idan kuwa ta sami nasara a kansa, za ku ƙyale mu mu yi tafiyar mu. Sharaɗi na biyu shine idan har Yarima Harun ya sami nasara a kan Gimbiya Lasmal, to fa ba za mu karɓi addinin ku ba. Face shi ma ya shiga gasar neman auren ‘yata Lasmal. Sadakin kuwa shine zuwa tsibirin Darul Mahuk a buɗe gidan Boka Shaddadul Nuzuk." Yanda Sarki Hussein ya ji wannan batu sai ya dubi ɗan uwansa Hassan ya ga hankalinsa a tashe yake, ya dubi sauran jama'ar ya ga kowa hankalinsa ya dugunzuma, amma banda na jarumi Harun da jarumi El Najif.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.